Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Kada a manta, a shirin da ya gabata kafin mu je hutun rabin lokaci muna bayani akan cewa cikin alamomin tashin alkiyama, alama ta biyar ita ce wato yalwatan dukiya, har ya kasance wato a wadatu da neman sadaka, ya kasance kwata-kwata ga dukiyan kana neman wa zai karɓi sadakan kama babu. Shine nake ba da misali, nake cewa irin kwanakinmu na yanzu za ka ga mutum idan mabukaci ya zo mishi yana neman taimako, sai ya aika yara a ce wai yana bacci, wanda wannan haramun ne, ba shi da kyau. To za a ana nan ana nan, idan baka bayar yanzu ba, za a yi lokacin da kuma duk kowa zai wadata, ya kasance ma ba a neman sadakanka. So saboda gara ma ka bayar tun kafin wannan lokacin ya zo, tun da Allah tabaraka ta'ala yana son a taimaka marasu shi. An karɓo hadisi daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: la taqumu sa'atu hatta yakthura fikumul mal fayafidu hatta yahumma rabbul mali man yaqbalu minhu sadaqa wa yud'a ilayhi ar-rajul fa yaqulu la araba li fihi. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Ma'ana hadisin, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: la taqumu sa'a hatta yakthura fikumul mal. Allah tabaraka ta'ala ba zai tashi alkiyama ba sai dukiya ta yawaita a cikinku, sai dukiya ta yawaita ta bi ko'ina, ta mamaye ko'ina a cikinku. Fayafid, dukiya ta kwararo kwarara, hatta ya humma rabbul mali, har ya kasance shi mai dukiya mecece damuwansa? Man yaqbalu minhu sadaka. Ya kasance shi babban damuwan mai dukiya, wane ne zai karɓi sadakan shi? Yana neman kai da sadakan shi, wa zai karɓa? Wallahi babu. Wa yud'a ilaihi rajul, wanda ake tunanin ka kila wani fakiri ne, kila ba shi da shi, a kira shi a ce: wani, zo ka karɓi sadaka. Fa yaqulu la araba li fihi, ya ce ba na buƙata, ku je ku riƙe abinku, ba na buƙata, ku riƙe abinku. Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisin. Wannan hadisin yake nuna cewa idan Allah tabaraka wa ta'ala ya kusa tashi alkiyama, mutane za su wadatu, za a yaye musu talauci gaba ɗaya, har ya kasance masu neman su yi sadaka ma suna neman wanda za su ba dukiyansu sadaka babu, saboda dukiya ta yalwaci kowa, kowa ya samu, ba zancen fada, ba zancen hasada, ba zancen kisa ko fashi ko wani abu. Wannan babban wa'azi ne Annabi alaihi salatu wassalam yake mana, wato mu yi aikin alkhairi, mu yi rige-rige mu yi aikin alkhairi kafin lokacin da muna son mu yi aikin alkhairin kuma babu dama, kuma ko ka yi ma Allah baya so. Saboda haka ya kamata mu kula, mu kiyaye. Ana ta mun ishara, ana ɗaga mun hannu cewa lokaci yayi. Ina ganin a nan zan dakata, sai kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara haɗa mu a shiri na gaba inda za mu ji sauran abubuwan da suke tafe daga cikin alamomin tashin alkiyama. Ina a nan ne nake dasa aya, kuma nake addu'a ga ma'aikatan gidan wannan TV na Wisal Hausa TV. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi akan abubuwan da suke kaddamarwa, suke yin ma musulmi da musulunci. Allah kuma ya sanya wannan a cikin mizanin su na ayyuka na ƙwarai. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.